Da wannan lokaci. So idan ka san ka cika Nigerian Youth Investment, to ka daure ka kalli wannan bidiyon, wanda shine bidiyo na biyu wanda muka kawo game da cika wannan abun online. So da farko dai, kamar yadda kuka sani, idan ka shiga Chrome ɗinka, idan ya buɗe kamar misali a haka ya buɗe, sai ka sa NYIF, that is Nigerian Youth Investment. So idan ya buɗe kamar haka, kamar haka. So wannan da kuke gani shine asalin website ɗin. Idan kuka diba daga tsakiya, za ku ga an sa "Apply here", "Loan application", "Login". So wanda bai yi applying ba ma zai yi applying. Nan kuma loan application, za ka shiga ne ka ga idan ka samu an yi selecting ɗinka. Wannan shi kuma login shine wanda ake amfani da shi wajen shiga cikin wannan portal ɗin idan sun ba da dama a shiga, da yake yanzu suna akan gyaran website ɗin. So da farko, yawwa, so network ba kyau. Yawwa, so ga nan dai yana abun da yake network ɗin bai da kyau, amma zai buɗe insha Allah. Yawwa, so bari mu sake gwadawa mu ga. To bari mu ɗauki wani abun ga mu gani ko zai yi haka. Ga ya buɗe wajen login. So yawwa, ga nan zai buɗe. Yawwa. So ku ci gaba da kallo, akwai matsalar network ne shine sa abun bai buɗe ba, amma dai zai buɗe. So kun ga gashi yanzu ya buɗe. Idan kuka diba da sama, za ku ga user login. So bari a yi zooming kamar haka. Idan kuka duba, za ku ga an sa "Enter email, BVN or mobile number". A ƙasa kuma za a sa password. To akwai wani code wanda suke turowa. Idan ba su turo maka wannan link ba wanda za ka yi verifying, to ba zai baka damar ka shiga nan ba. So idan ma ba a turo ma, kana son a turo ma, za ka ga daga ƙasa an sa wajen forgot password, wanga register. Na uku ɗin kuma shine did not get verification token. So sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan, za ka ga sun baka dama ka ce resend verification token. To nan za ka sa email ɗinka. Idan ka sa email ɗinka, sai ka yi submitting. So idan ka yi submitting, idan akwai network zai nuna ma ya tafi successfully. So bayan wannan akwai wani message wanda za su turo ma ta email address ɗinka idan ka shiga. So ni da yake sun tura min jiya, amma dai da yake network bai da kyau, har yanzu ban samu na yi verifying ba. Yana kan buɗewa. So yawwa, gashi ya buɗe. So idan kuka diba a nan, za ku ga an sa NYIF, ga sun turo verification email. Idan gashi na buɗe, so za ku ga an sa verifying email, "Thanks for registering, please click The below link to verify your email address. So wannan link ɗin na ƙasa kamar haka, idan muka danna, to shine zai ba da damar a ta yi a yi abun nan nashi, a yi verify. So da yake babu network yanzu, gaskiya ba zai buɗe ba. Sannan kuma idan ka san ka cika, to yana da kyau ka tanadi indigene, wato wannan certificate ɗin ta local government wadda kowane ɗan ƙasa yana da kyau ya same ta, saboda idan wannan abun ya buɗe, da shi ne za a shiga wajen. Mun gode. Taimaka ku yi mana subscribing kuma ku yi liking domin ku rinƙa samun sababbin bidiyon mu da zarar mun.